To, ɗan majalisar dattawa mai wakiltar yankin Kano ta Kudu, Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, ya gabatar da ƙudurin neman yin gyara a kundin tsarin mulkin Najeriya domin ƙirƙirar jihar Tiga daga cikin jihar Kano. Wannan ƙuduri dai ya samar da mabambantan ra'ayoyi daga al'ummar jihar Kano, inda wasu suke ganin hakan wani ci gaba ne, yayin da wasu kuma ke kallon hakan a matsayin kawo koma baya ga jihar Kano mai tsawon tarihi. Wani ci gaba ko akasin hakan kuke ganin wannan yunƙuri na ƙirƙirar sabuwar jiha daga jihar Kano zai kawo ga al'ummar? Ga dai wasu daga cikin ra'ayoyinku da muka wallafa a shafinmu na sada zumunta.
Za mu fara karanto ra'ayoyin naku da ra'ayin Muhammad Abdullahi Alhassan Kura da yake cewa da son samu ne jihohin guda uku za a raba, domin ana ci da rabonmu, abokan zamanmu na kudu wasu jihohin nasu ƙanana ne, amma in an zo rabon grand sufi wasu jihohin namu na arewa suna fi mu samu. A ra'ayin Bashir S. Umar, Allah ya tabbatar, ci gaba ne sosai ga mutan Kano, musamman Kano ta Kudu, don ita ce koma baya a yawancin ci gaban zamani da sauran yankunan ke morewa ta fannin siyasa. Shi kwa Umar Ɗanfari, wato shi ma ya fuskanci Kano ta yi wa mutumin girma kenan. Abdulkadir Garba cewa yake, kai malam, mun tura ka ne ka sa baki mu samu abinci, ba wai mun tura ka ne ka raba mana jihohi ba. Tom, saura watanni ka fara zirga-zirga, idan ba kai mana komai ba gida za ka dawo, ba ruwanmu. A ra'ayin Kwamarat Abubakar GMG, ni dai a nawa ra'ayin ƙuduri da Sanata Kawu Sumaila ya kai wa zauren majalisa domin ƙirƙiro sabuwar jihar Kano, wannan abin a yaba ne. Masana ganin yadda ƙananan hukumomi ke rasa ci gaban raya ƙananan hukumominsu, amma yin sabuwar jihar zai zaburar da masu mulki yin ayyuka da suka dace da su. Nasir Yahya Muhammad, wannan ci gaba ne mutuƙa gaya, saura Kano ta Arewa. Kuma muna roƙon dukansu Allah ya ba su nasara. Kazalika Honorable Mubarak Kabir Ƙauƙau bayyana ra'ayinsa yake kamar haka. Gaskiya ina fatan wannan ƙuduri nasa ya samu shiga, domin tuni aka bar Kano a baya. Saboda yawancin ƙananan hukumominta idan aka raba ta mutane da dama za su samu aikin yi fiye da yadda ake yanzu. Dubban matasa ba su da aikin yi a gwamnatance, duk da karatu da ake yi ba ji ba gani. Allah ya sa wannan ƙuduri ya samu wucewa. Shi kuma Sulaiman Dalha Ahmad, muna roƙon Allah ya tabbatar da hakan ya sa albarka a ciki. Tabbas muna goyon baya saboda duk an bi an mai da yankinmu baya. Iyakacin ra'ayoyin naku kenan, za ku iya ci gaba da bayyana mana ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Rahma Radio da TV da ke Facebook. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Safiya Rabi'u Bello Ƙofar Na Isa a labaran Rahma.